Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya sake bayyana a gaban kotu a yau Talata, bayan kwanaki kaɗan bayan jana'izar mahaifiyarsa. Rahotanni sun nuna cewa ya halarci babban kotun tarayya da ke Kaduna domin ci gaba da sauraron buƙatar belinsa a shari'ar da ICPC ke tuhumarsa da laifuka guda 10, ciki har da zargin karkatar da kadarorin gwamnati. An dai ba shi damar fita daga tsare ne domin halartar jana'izar mahaifiyarsa, Hajiya Umma El Rufa'i, wadda ta rasu a ƙasar Egypt. Sai dai duk da wannan babban rashi da yake ciki, shari'ar ta ci gaba da tafiya kamar yadda aka tsara, inda aka sake dawo da shi kotu domin fuskantar tuhumar da ake yi masa. Wannan lamari ya jawo hankalin jama'a, musamman yadda mutum ke fuskantar wannan babbar jarabawa guda biyu, na rayuwa da na shari'a. Rayuwa tana tafiya da nata jarrabawar. Yana cikin jimami, zuciyarsa na kuka, amma rayuwa bata tsaya ba. Shin ya dace a ci gaba da shari'a irin wannan lokaci na jimami, ko kuwa ya kamata a bashi sassauci? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kuna tare da mu har kullum a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.
Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.